To kafin amsa wannan tambaya, ina sake maimaitawa 'yan pejin ɗin Hausa Trending. In kuka sake sa karatu na, ina neman haƙƙi na wurin Allah, na yi muku Allah ya isa. Masu da karatun Ƙur'ani da kiɗa. Karatu na kawai kuka ɗora, Allah ya isa. Ina neman haƙƙi na. Yawwa. Kun ji? Karatu na kawai ko murya na kuka saka, Allah ya isa. Yawwa. Kuma wallahi ko tsine muku ne, wallahi zai kama ku. Dan haƙƙina ne. Yau akwai waɗanda ka sukan sai kotu, amma su babban laifin da suke karatun, ka san su da ke yan fim ne, da ga wani lokacin sun sa kaɗe-kaɗe, sun sa mata, sun sa kowa, komai sawa suke, kamar TikTok, komai sawa suke. Su ɗauko karatun malam malam wani su haɗa su nemi kuɗinsu, su ɗauko na wani su haɗa su nemi kuɗin. To suka sa na malamai ɗin, sai sa waƙa kuma kaɗe-kaɗe, sa music, sa sound. Da na da wani da kun da na saka kun ji misalin abin da kuka yi. Duk wanda kaka suke sun manta da wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Su ba ruwan su da wannan, su wani aiki ba ta aiki a kansu, su kiɗa ma suke sakawa. Aladi taɗi ma, surutu ma an hana ana karatun Qur'ani. Ka riƙa taɗi da ɗan uwanka kana jin sautin Qur'ani, a'a. Ko ka tashi ka bar gurin inda da ka je kai surutun ka can, ko kuma ka kashe karatun Qur'ani. In kuma mai yi ne, ka bar gurin. In wanda ya zo cin jama'a ne kuma yake, a hana shi, a hana shi, don ya walakanta Qur'ani. Ka zo cikin masu surutu kana karatun Qur'ani kuma kana daga muryanka, wannan Qur'anin ka walakanta, sai a hana shi. In ya ƙi, a masa ladabi, a masa punishment. Mai muktasar, hata muktasar na Malikiya yana nuna cewa a masallacin ka zo kana daga muryanka ma, in za ka yi disturbing ɗin mutane, a fitar da kai a masallaci ma tukunna in da ka daga muryanka. Allah ya sauka.